Bisa ga ƙarewar wa'adin shugabancin jagororin ƙungiyar 'yan jaridu mata ta ƙasa reshen jihar Zamfara, an dai ƙaddamar da sababbin shugabanni da za su jagoranci ƙungiyar na tsawon shekaru 3 masu zuwa. Sababbin shugabannin dai an dai gabatar masu da rantsuwar kama aiki bayan kasancewar ba su da abokan hamayya dukkaninsu, inda shugabar ƙungiyar 'yan jaridu mata ta ƙasa ta gabatar, Aisha Ibrahim Kebura.
Solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria and the Nigeria Association of Women Journalists.
Da take taya murna ga sababbin shugabannin, shugabar ƙungiyar 'yan jaridu ta mata ta ƙasa Aisha Ibrahim Kebura ta yi kira gare su da su zage damtse wajen yin aiki tukuru na ganin sun ɗaga martabar ƙungiyar tare da inganta jin daɗi da walwalan membobin ƙungiyar muhimmanci. Wakilin gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal da kuma wakiliyar uwar gidan gwamnan jihar Zamfara Huriya Dauda Lawal da dai sauran muhimman mutane da na halarci gagarumin taron sun taya murna ga sababbin shugabannin tare da basu tabbacin basu duk wata gudunmuwa da ta wajaba wajen ciyar da lamuran ƙungiyar a gaba da aikin jarida baki ɗaya. A jawabinta na soma aiki, sabuwar shugabar ƙungiyar 'yan jaridu mata ta ƙasa reshen jihar Zamfara Jamila Musa Kanoma ta bada tabbacin yin aiki tukuru wajen ɗaga martabar ƙungiyar da kuma bada tabbacin cewar za ta yi aiki da kowa da kowa don samun nasarorin da aka sanya a gaba. Daga cikin muhimman ababen da aka gudanar a yayin taron sun haɗa da bayar da lambobin karramawa ga muhimman mutane da dama. Shugabar ƙungiyar 'yan jaridu mata ta ƙasa Aisha Ibrahim Kebura, wadda na daga cikin waɗanda aka baiwa lambobin karramawar, ta dai sadaukar da lambar karramawar ta zuwa ga babbar manajan tashar NTA Gusau Hajiya Zainab Abdul Nasir, lura da irin rawar da take takawa wajen samun nasarori da ci gaban ayyukan ƙungiyar da kuma lamurran jarida baki ɗaya.
I want to dedicate this award to a very special sister here. This is
Sababbin shugabannin dai sun hada da Jamila Musa a matsayin shugaba, sai Rabi Sallau a matsayin mataimakiyar shugaba, sai Fatima Ibrahim Dosara a matsayin sakatare da dai sauransu. Bello Sani Maradun,